Assalamu alaikum. Na ji abin da malamai suke cewa game da shugabanci. To ni da abin da bani so zargi da shiga cikin imanin mutum ka ce ya yi kuskure. Wannan ba shi ne addini ba, aiki muke so. Manzon Allah ce ba ruwan shi da imaninka. Umar ibn Khattab ya ce ba ruwanmu da wani mutum ko wane ne shi yanzu ma wanda muke bi bashi nan. Manzon Allah ya bar duniya. Abinda za mu ɗauki mutane a kan shi shine wane ne ba zai canza ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to za mu bi shi. Amma idan ya ce ya canza, ba za mu bi shi ba, kuma za mu hukunta shi. Duk abin da malamai suke ce maku suna fiƙi ne da baki, amma ba mu ganin aiki. Kana ce mana gafara sa ba ga ƙaho ba, to wallahi ba zan gudu ba. Kana cewa ga maciji ban ga yana motsi ba, igiya ce. Ba a burge mu. Abin da suke takama da shi, muna takama da shi Ƙur'ani. Ba shakka Ƙur'ani ya bayyana yadda ake zaɓen shugabanni, ya gwada mana ta aiko manzanni ko annabawa. Mun fahimci wannan, sun ce ba mu fahimta ba. In kai malami ne, ɗauko mana Alƙur'aninka ka gwada mana cewa ba haka Allah yake nufi ba. Allah bai koya mana ba yadda ake zaɓen shugabanni, kuma ba mu gansu ba. In kai kana takama da kai ɗan boko ne, to ka ɗauko littattafan da aka rubuta akan shugabanci na boko mu karanta, sannan sai a zo a yi jarabawa. To duk wani wanda yake takama da ilimin addinin Musulunci ya gwada mana cewa menene abin da sai an yi shi tukuna za a zauna lafiya. Wallahi duk in ba ku yi sallah ba akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙarya kuke, wallahi ba zaman lahiya. Na rantse muku da Allah, sai dai in ƙarya nake, in na yi ƙarya manzon Allah ya ƙarya, Allah ya ƙarya, Qur'ani banza ne. Wannan gaskiya ne. Wa ke sallah akan sunna? Je me kuka yi Juma'a? A manta da cewa ba ku san lokacin komi da komi ba, ba ku san lokacin fitowar wata ba, ba ku san lokacin alfijir ba, ba ku san da ake shan ruwa ba, kun yi kwana 30 kuna aikin banza. To amma jiya Juma'a fa, yaushe kuka sallar Juma'a? Har yanzu ba ku canza ba? To ni abin da nake ce muku ba wani abu nake nema ba, amma ni wallahi Bahaushe ne, kuma ɗan arewa ne, kuma Bakatsine ne, ɗan tsohuwar kasuwa, wallahi ba tsoro. Ba wani abu ne ba, ba girman kai ne ba, ba neman faɗa muke yi ba, amma wallahi a zo a dawo ga manzon Allah. Ya ce babu wani misali, babu komi da komi, ba faɗa, ba takobi ko allura, ya ce kada mu ɗauka, mu yi amfani da harshenmu. Shine za mu ci nasara. A zo a faɗi gaskiya. Ku bar cewa Tinubu na da laifi. Tinubu ba shi da laifi. Dukiya ce, kuma kusan cewa dukiya kuma ba inda za ta je. Me ya faru da Ƙaruna? Yaushe ne Ƙaruna dukiyar shi ta ɓace? Da wata nawa bayan an gama da Fir'auna? Wata nawa ko? Mu je mu tambayi Bani Isra'ila. Wata nawa Allah ya nutsar da dukiyar Ƙaruna don saboda kada ya taimaka wajen abin nan, kafa daula? Da dukiya ake shari'a? Da dukiya ake shari'a, zan tambaye ku. To wallahi ƙarya suke muku malaman nan. Su fito, ni na fito 2007, duk yara ne, na girme musu. Wane ne cikinsu wanda ya hito ya ce, eh, wannan ɗan PRP ne, ya yi sallar Juma'a, kuma in ba sallar Juma'a ba zaman lafiya, mun goyi bayansa? Duk ba su hito ba. Shekarunsu nawa? Har yanzu ina da rai, ilimina yana nan ƙaruwa yake yi. Lafiya ta daram, ina gani, ba abin da ba ni yi. To ƙarya suke maku. Ni ban ce ba a zaɓe ni, amma wallahi su hito da kansu, wallahi ba su iyawa, sai su ce mazhaba, sai su ce ƙungiya. Assalamu alaikum.